Maganin ƙarin ni'ima ga mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Maganin ƙarin ni'ima ga mata, ana amfani da abubuwa da dama domin ƙarin ni'ima. To amma akwai wani abu mai matuƙar sauƙi wanda za ku iya amfani da shi domin ku yi ƙarin ni'ima kenan. Abubuwan da ake so a samu shine, da farko za ki samu kayan haɗinki kamar haka. Za a samu nonon raƙumi wanda aka sarrafa shi ya zama cikui, sannan za a samu garin citta, za a samu garin habbatus sauda, za a samu garin madara, wato Peak, za a samu madara Peak kenan ta ruwa, afuwa, sannan a samu zuma. Bayani yadda za a haɗa wannan abu shine, za ki samu garin citta da garin habbatu sauda, ki jiƙa su su kwana a jiƙe, sai ki dama cikui da ruwan. Bayan kin dama, sai ki zuba madara da zuma, ki juya, sai ki dinga sha. Insha Allahu idan ana yin wannan za a samu abin da ake buƙata da izinin Allah. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu da ake amfani da cikui don ƙarin ni'ima shine, kina iya samun cikui wanda aka sarrafa shi ya kauri sosai, ya haɗa jikin shi. Abin da zaki na biyu shine zaki samu dabino ki dinga ci da shi kenan. Lokutan da ake ci shine zaki iya cin sa misali da bayan isha haka, lokacin da kika gama cin abincin dare kina iya cin shi, sannan ki kwanta da shi. Idan kuma kina ganin zai iya sa ki kamar irin gyatsa haka, saboda wani idan yana cin cikui yana iya sa shi kamar ma tashin zuciya da sauransu, saboda nonon raƙumi ne. To kina iya cin shi da safe after kin yi break, za ki iya cin shi. In Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata. Abubuwan da ake amfani da su domin ƙara ni'ima ga mata suna da yawa. Ana iya amfani da kankana da ayaba da madara. Za a samu yadda ake bi ta wannan hanya shine, ana samun kankana da ayaba da madara a haɗa su a blending ɗinsu. Da farko dai za a samu kankana da ayaba a blending ɗinsu, a haɗa da madara a sha. Amma sharaɗi akwai shi, sai mutum yana da aure. Wannan ba iya mace ba, har namiji suna iya amfani da wannan kankana domin ƙara lafiya da kuma ni'ima a jikin ɗan adam. Sharaɗi da muka daɗa faɗa shine, idan mutum ya san bai da aure to ya guji yin wannan haɗe-haɗen da muka faɗa. Idan kuma mutum yana da aure, ko an sa ma rana ko an sa miki rana, kina iya amfani da wannan abubuwan domin taimakawa jikinki domin a samu abin da ake buƙata. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.